العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
Kamar yadda malam mai gabatarwa, Allah ya saka masa alkhairi, ya gabatar da bayani, wato wannan takaitaccen muhadara an shirya ta ne musamman domin wato faɗakarwa ga 'yan uwa mata dangane da illolin aƙidojin Shi'a da kuma musamman irin hanyoyi waɗanda suke bi wajen yaudarar mata da shigar da su wannan mugunyar hanya. Saboda haka kenan, wato maƙalatamu za ta mai da kai, za ta mai da hankali wajen abubuwa guda biyu. Abu na farko, illoli na Shi'a. Abu na biyu, hanyoyin da suke yaudaran mata domin su jawo su, su shigar da su cikin wannan mugunyar hanya tasu, domin su yi amfani da su wajen yaɗa ta wato a tsakanin 'yan uwa mata. To kamar yadda dai muka sani, mata su ne uwayen al'umma, kuma addinin Musulunci ya bai wa mata muhimmanci. Ba addinin Musulunci kawai ba, babu wani addini ko kuma wani tafarki wanda zai samu karɓuwa, ya samu kafuwa, ya samu yaɗuwa ba tare da taimakon mata ba. Wannan yasa dukkanin tafarkai, dukkanin addinai suke baiwa mata muhimmanci. Wannan kuma yasa wato miyagun ƙungiyoyi su ma suke yin ƙoƙari su ga cewa sun jawo hankalin mata zuwa gare su, sun samu karkato da mata zuwa gare su, domin duk abin da yake mata sun karɓe shi, to shi kenan wannan abu ya samu gindin zama a cikin al'umma. To addinin Musulunci ya bai wa mata muhimmanci tun farkon saukarsa. Idan muka dubi tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga irin jihadi wanda matan musulmi na zamanin sahabbai suka yi, wato tun daga kan uwayen muminai, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya, da kuma matan manya-manyan sahabbai da kuma sauran mataye a wancan zamani. Wato za mu ga duk abin da aka yi na gwagwarmayar yada addini da neman ilimi da da'awa ta yada addini da jihadi na yaƙar kafirai, za mu ga cewa duka an yi shi kafaɗa da kafaɗa tare da mata. Kamar yadda maza suke halartar masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci domin yin salloli biyar tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hakanan su ma mata sun kasance suna halartar masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama domin yin sallah tare da shi. Kuma kamar yadda mazaje suke yin ƙoƙarin ɗaukan ilimi daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hakanan su ma matan sahabbai, wato duk da irin wahalhalu na tafiyar da gida da wahalhalu na kulawa da iyali da wahalhalu na tarbiyyar yara, amma duk da haka matan sahabbai Saboda matuƙar kwaɗayinsu ga ilimin addinin Musulunci, ba su yarda an basu a baya ba wajen halartar makarantar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaukan ilimi tare da 'yan uwansu maza daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan neman fatawa, wato in muka duba tarihi na sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga yadda mata suke zuwa suna neman fatawa wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci suna zuwa wajen matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tambayar su dangane da al'amuran rayuwa da al'amuran addini. Wannan duka yana nuna mana cewa wato mata a cikin wannan al'umma wato ba a taɓa barinsu a baya ba wajen gwagwarmaya ta yaɗa addini, wajen gwagwarmaya ta taimakon addini. Wato kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi a cikin hadisi ingantacce, innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Wato Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ‘yan uwan maza ne shaƙiƙai. Saboda haka inda duk maza suke, mata suna nan. Abinda duk maza suke yi domin taimakon addini, su ma mata suna yin irin nasu domin taimakon addini. To koyi da waɗancan magabata, koyi da waɗancan shugabanni, koyi da waɗancan zaɓaɓɓun bayi shine yasa mu ma a yanzu muke kamantawa wajen tafiya tare da uwayenmu mata da kuma yi musu bayanin irin nauyin da yake kansu, wato na yin hidima ga wannan addini da kira zuwa ga wannan addini, wato da ɗaukan ilimin wannan addini da ɗaukan ɗawainiya ta koyar da wannan addini. To da yake kuma muna cikin wani zamani wanda yake mai haɗarin gaske, zamanin da sunna ta yi rauni, bid'a ta samu ƙarfin gwiwa, kuma ƙungiyoyi na bid'a iri daban-daban suke baje kolinsu a tsakanin al'umma, musamman da ita wannan mugunyar ƙungiya, wato ƙungiyar Shi'a, wacce take da munanan aƙidu da miyagun manufofi, wato take yin ƙoƙari ta ja matanmu zuwa gare ta, matan al'umma ta ja su zuwa gare ta domin ta yi amfani da su domin yaɗa miyagun aƙidunta da munanan manufofinta a cikin al'umma. To ya zama wajibi mata ya zama suna faɗake, ya zama wajibi mata su san da wannan mummunan manufa, su san da cewa ana kawo musu hari, ana yaƙar su, ana bin hanyoyi iri-iri, hanyoyi daban-daban domin a ga cewa an ja su zuwa ga wannan mummunar ƙungiya don a yi amfani da su a yaƙi addinin Musulunci, don a yi amfani da su a yi zagon ƙasa ga wannan addini, a yi ƙafar ungulu ga wannan addini, a ɓata wannan al'umma, a rusa tarbiyyarta, a ruguza gininta. To lallai matanmu su sani cewa akwai nauyi wanda yake kansu, akwai kuma aiki babba wanda yake kansu. Lokaci ya wuce da mata za su riƙa jin kamar cewa su al'amuran al'umma ba su dame su ba. Lokaci ya wuce da za a riƙa ɗaukar mata kamar su wani abun kwalliya ne kawai, babu abin da ya dame su illa su yi shafe-shafe, su rataya 'yan ƙarafa a wuya, a sa sarƙa, a sa abun wuya, a yi ƙyale-ƙyale. Wato an mai da su kamar wato yadda ake jera danki a ɗakin amarya, Su ma sun zama kayan kwalliya. Wannan zamani ya wuce. Zamanin da muke ciki haɗarinsa ya kai ya zamana mata sun zage dantse, sun ɗau wannan addini da wannan rayuwa da muhimmancin da ya kamata, domin su ma su taka rawa, su yi jihadi irin wanda matan sahabbai suka yi, wanda wannan jihadi na matan sahabbai shine yasa suka cancanci girmamawa, suka cancanci ƙauna ta Allah subhanahu wa ta'ala, suka cancanci so na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka cancanci girmamawa ta wannan al'umma. A koda yaushe muna tunawa da su, muna girmama su, muna yi musu addu'a fatan alkhairi, kuma muna yaɗa ambatonsu domin a yi koyi da su. To kuma uwayenmu mata na wannan zamani, wato ku sani cewa akwai wata rana da 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi waiwaye baya, su duba su ga me muka yi musu, musamman a wannan lokaci da muke ciki mai haɗarin gaske, lokacin da bid'o'i suke yaɗuwa a cikin wannan al'umma tamu, lokacin da maƙiya iri-iri suke kawo mana hari, kuma ake yaƙar mu ta hanyoyi daban-daban. Da muna roƙon Allah Maɗaukaki da ya ƙarfafi gwiwar matanmu musulmi, ya taimake su domin sauke wannan nauyi da yake kansu, kuma domin tafiya kafaɗa da kafaɗa da 'yan uwansu maza wajen yin hidima ga wannan addini namu da kuma yin hidima ga wannan al'umma tamu, domin ya zamana yadda iyayenmu suka bar wannan addini a hannunmu lami lafiya, mu ma ya zamana mun tafi mun bar 'ya'yanmu da jikokinmu akan wannan addini, mun bar 'ya'yanmu da jikokinmu akan wannan tarbiyya, mun bar 'ya'yanmu da jikokinmu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iyayenmu da kakanninmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu gafara, ya musu rahama. Sun yi gwagwarmaya matuƙa har ta kai su ga yin yaƙi da jihadi, sun sadaukar da kai, sun zubar da jini domin su tabbatar da wannan addini a wannan ƙasa, kuma domin su yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma domin su tabbatar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ƙasa. Kuma mata sun taka rawa ta godewa a wannan jihadi. Har yau har gobe muna tunawa da manyan mata irin su Nana Asma'u, ɗiyar Usmanu ɗan Fodiyo, Allah ya mata rahama. Muna tunawa da aikin waɗannan manyan mata, wanda wannan mace ce wacce ta rubuta littattafai a cikin harshen Larabci, ta rubuta littattafai masu yawa a cikin harshen Hausa, ta rubuta littattafai a cikin harshen Fulatanci, ta tsara waƙe wanda ta koya wa mata suka riƙa haddacewa domin renon yara, domin kira zuwa ga addini da kuma kira zuwa ga sunna. To irin waɗannan mata su ne ya kamata matanmu su riƙa waiwaye, suna duba irin ayyukan da suka yi domin yin koyi da su. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da ya mana taimako, kuma ya mana buɗi, kuma ya taimaki matanmu, ya sa albarka a cikin dukkan al'amura. To yanzu bari mu komo ga maƙalar mu, mu fara ɗaukan kashi na farko, wato shine miyagun aƙidu na wannan mugunyar ƙungiya, wato ƙungiyar Shi'a, irin illolin da take yi ga al'umman musulmi. Wato manufa shine mu san wannan illoli domin ya zama na mun nesanci wannan ƙungiya, kuma mu bazama cikin 'yan uwa, mu faɗakar, mu tunatar, mu yi nasiha Musamman mataye wanda suke cikin gidaje, a gamu da su a wurare na bukukuwa, bikin aure ne, bikin haihuwa ne, kai ko da ma zaman makoki ne, mace 'yar uwa ta samu kanta a cikin 'yan uwanta mata wanda watakila su ba su samu damar halartar makaranta irin wacce ku kuka samu dama ba. Ku Allah ya zaɓe ku kuma ya yi muku baiwa, ya ba ku dama ta ku zo masallaci, ku zo makaranta, ku saurari nasiha daga bakin malamai. Kuma Allah ya ba ku dama kun iya karatu, saboda haka kuna iya buɗe littafi ku karanta. Akwai waɗansu dubunnan 'yan uwanku waɗanda ba su samu wannan dama ba. To wajibinku ne, yana daga cikin godiyar Allah da za ku yi, ya zamana kun damu da abin a cikin ranku, kuma ya zamana duk sanda kuka gamu da 'yan uwanku mata a wajen bikin aure ko a wajen bikin suna na haihuwa, ko da a wajen zaman makoki, ya zamana a samu ɗaya daga cikin ku ta miƙe tsaye ta yi nasiha ga 'yan uwa mata, ta ƙarfafa gwiwarsu cikin hikima da ladabi da kyakkyawan wa'azi, domin ya zamana wannan saƙo ya samu shiga cikin gidaje kuma ya samu isa wajen waɗannan 'yan uwa mata waɗanda kamar yadda na ce su ba su samu wannan kyakkyawar dama wacce Allah ya baku ba. To illolin ƙungiyar Shi'a ga ainihin wato al'umman musulmi suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma suna da haɗari. Illa ta farko wacce ya kamata mu fara duba ta ko da a gurguje ne, wato ita ce illa ga aƙida. Wato cewa ƙungiyar Shi'a tana yin illa, tana yin lahani ga imanin musulmi, tana yin illa, tana yin lahani ga aƙidar musulmi da imanin musulmi, saboda irin aƙidun da wannan ƙungiya ta tattare. Idan ya zamana mutum ya ƙudure waɗannan aƙidu, to tana iya kai shi da ya zamana ya yi ridda, wal iyazu billah. Tana iya kai mutum da ya zamana ya yi ridda, ya kafirta amma bai san ya kafirta ba. Sai ya zamana yana yin sallah amma sallarsa ba ta da amfani, yana yin azumi amma azuminsa ba da amfani, wataƙila ya je hajji amma hajjinsa ba da amfani. Domin kamar yadda muka sani, imani shine harsashe wanda ake gina komai na addini a kansa. Idan babu imani, idan babu aƙida ingantacciya, to ko da mutum ya yi sallah dare da rana, wannan sallah ba ta da amfani, ba ta da fa'ida. Ko da mutum ya yi azumi na farilla da nafila, wannan azumi ba da amfani, wannan azumi ba da wani alfanu gare shi. Domin me? Domin zai zama kamar ya yi gini ne ba a kan harsashe ba. Ya ku ‘yan uwa, uwayen muminai, ƙungiyar Shi'a tana da miyagun aƙidu masu yawa, amma a wannan ɗan zama namu taƙaitacce za mu yi bayani a gurguje dangane da huɗu daga cikin mafiya muni na waɗannan aƙidu nasu. Kuma malamai sun riga sun tanadar muku littattafai waɗanda yake za ku je ku koma gida ku duba waɗannan littattafai cikin tsanaki, ku karanta su, ku ƙara karanta su, ku ƙara karanta su, har ya zama na kun riƙe su a ka, yadda kowace daga cikinku tana iya miƙewa tsaye a cikin tarukanku na mata domin ta yi nasiha ga 'yan uwanta.
To kuma sai ya zamana wato kun zama sojoji na wannan tafiya. Wato aƙida ta farko daga cikin waɗannan miyagun aƙidu ita ce aƙidar imama. Aƙidar imama a taƙaice abin da take nufi wato shine cewa shugabanci a wannan al'umma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato shugabancin al'umma yana komawa ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Wato su 'yan Shi'a a wajensu, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali shine ya kamata ya zama halifa na farko, ba Sayyidina Abubakar ba. To idan kuka duba ya 'yan uwa mata, tun daga nan za ku ga cewa Shi'a ta sha bamban da al'ummar musulmi. Domin mu abin da muka sani shine bayan manzo Allah ya koma ga Ubangijinsa, wato sahabbai ga baki ɗayansu suka taru suka yi ittifaki akan cewa wanda ya cancanta ya shugabanci wannan al'umma shine Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Saboda haka suka zaɓi Sayyidina Abubakar kuma suka yi masa mubaya'a, kuma Sayyidina Abubakar ya tsaya da al'amarin al'umma yadda ya kamata. Ya yi shekara 2 yana jan ragaban wannan al'umma. Bayan rasuwar Sayyidina Abubakar, al'umman musulmi suka sake taruwa, suka duba cewa wane ne ya cancanta a cikin sahabbai duka ya ja ragamar wannan al'umma. Zaɓinsu ya faɗa kan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Suka zaɓi Sayyidina Umar, suka yi masa mubaya'a. Sayyidina Umar ya ja ragamar wannan al'umma tsawon shekara 10 da wata 6. Bayan rasuwar Sayyidina Umar, waɗanda suka rage na sahabbai a wannan zamani suka sake taruwa, suka duba suka ga wane ne ya fi cancanta ya ja ragamar al'umma. Zaɓinsu ya faɗa kan Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Saboda haka suka yi masa mubaya'a, wato suka naɗa shi a matsayin shugaban al'umma. Bayan rasuwar Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara masa yarda, al'umma suka taru suka sake dubawa su ga wane ne ya cancanta ya ja ragama al'umma. Suka ga cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, shi ne ya cancanta ya zama shugaba a wannan lokaci. Waɗannan sahabbai guda huɗu su ne ake cewa khulafa'ur rashiduna, kamar yadda kuka sani: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Su ne khulafa'ur rashiduna wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umartan mu da cewa mu yi riko da sunnarsa kuma mu yi riko da sunnarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina al-mahdiyina min ba'di. Ya ce, addu alaiha bin nawajib wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Manzo Allah ya ce, na umarce ku da ku yi riko da sunnata kuma ku yi riko da sunnar halifofi na guda huɗu a bayana. Manzo Allah ya ce ku yi riko da wannan sunnoni, ku yi riko da su kamkam. Sannan ya ce kuma ina gargaɗin ku ga barin ƙagaggun abubuwa a cikin addini, domin dukkan wani ƙagaggen abu addini bid'a ne, kuma dukkan wata bid'a ɓata ce, kuma dukkan ɓata yana kai mai shi zuwa wuta.
To su 'yan Shi'a suna ganin cewa a cikin waɗannan halifofi guda huɗu waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a yi riko da sunnarsu, suna ganin uku a cikinsu wato sun kafirta, sun yi ridda, wal iyazu billahi ta'ala. Wai su 'yan Shi'a suna ganin Sayyidina Abubakar wai ya yi ridda, wal iyazu billah. Sayyidina Umar ya yi ridda, wal iyazu billah. Sayyidina Uthman ya yi ridda, wal iyazu billah. Ya ku 'yan uwa, idan aka ce waɗannan manyan sahabbai sun yi ridda, wal iyazu billah, wane ne ya rage kenan a cikin musulunci? Kun ga babu wanda ya rage a cikin addinin musulunci. Waɗannan mutane fa su ne waɗanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne waɗanda suka ƙarfafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne waɗanda suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dukiyoyinsu da rayukansu, suka yi hijira tare da shi, suka bar gidajensu, suka bar iyalinsu, suka bar matansu da 'ya'yansu, suka bar iyayensu, suka bar dukiyoyinsu, suka biyo manzo Allah domin ɗaukaka addinin Allah. Amma 'yan Shi'a suna jifansu da wannan mummunar kalma ba don komai ba sai don su rusa addinin musulunci, domin waɗannan bayan Allah su ne asalin addinin musulunci. Don haka idan mutum ya rusa su, to ya rusa addinin musulunci. Kai ba ma waɗannan guda ukun kawai ba, a'a, ilahirin sahabbai baki ɗaya, wato 'yan Shi'a suna ɗaukar cewa wai sun yi ridda sai mutum 12 kawai. Ya ku 'yan uwa, sahabban manzan Allah guda nawa ne? Babu shakka sahabban manzan Allah suna da yawa. Sahabban manzan Allah sun kai mutum 100,000 tsakanin maza da mata, da manya da yara, da muhajiruna da ansar, sun kai mutum 100,000. Amma 'yan Shi'a suna ganin duk 100,000 ɗin nan wai sun yi ridda, wal iyazu billah, wai sai 12 kawai. Babu shakka idan muka yi tunani muka dubi wannan mugunyar aƙida, za mu ga cewa ba abin da take so illa ta rusa addinin musulunci. Domin yanzu mu yi amfani da hankalinmu, ko da aji ne na mutum 100 aka ce an yi jarrabawa a wannan aji, amma mutum 88 duk sun faɗi jarrabawa, 12 ne kawai suka ci jarrabawa. Waɗannan wani irin mutane ne? Kaga wannan yana nuna cewa waɗannan mutane ba mutanen kirki ba ne. Sa'an nan kuma ba wai mutanen kawai ba, hatta malaman da suka koya musu waɗannan irin malamai ne. Ashe kenan kun ga wannan aƙida wato ba wai suka ne ga sahabbai su kaɗai ba, a'a, suka ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa, suka ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa. To wannan mugunyar aƙida ba ta tsaya nan ba kawai, a har ta shigo da almara, wato inda suke danganawa ainihin wato imamai abubuwa waɗanda suke sun saɓawa littafin Allah kuma sun saɓawa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alal misali, suna nuna cewa imamansu sun san gaibu, alhalin Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin littafinsa mai tsarki cewa babu wanda ya san gaibu sai Allah shi kaɗai. Sa'annan kuma waɗannan sahabbai waɗanda suka tattare su gaba ɗaya, suka yi musu kuɗin goro, suka jefa musu kaulasan, suka jefa musu kalmar kafirci. Mu duba ayoyi waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yabi waɗannan bayan Allah a cikin littafinsa mai tsarki. Akwai ayoyi masu yawa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar Yana yabon sahabbai, yana shaida akan imaninsu, kuma yana yi musu alkawari da kyakkyawan sakamako a ranar alkiyama. Alal misali, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce marigaya na farko waɗanda suka yi rigaye wajen shiga addinin musulunci na muhajiruna da kuma ansar da ma waɗanda suka biyo su da kyautatawa, Ubangiji ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Kuma Ubangiji ya tanadan musu waɗansu aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu, za su dawwama a cikin wannan aljannatai har abada. ‘Yan uwa, waɗanda Ubangiji ya ce ya yarda da su, kuma ya ce su ma sun yarda da shi, kuma ya musu alkawarin aljanna, kuma ya ce za su dawwama a ciki har abada. Idan wani ya zo ya ce wai sun yi ridda, ko wani ya zo ya ce wai sun kafirta, ko wani ya zo ya ce wai sun ɓata, ko wani ya zo ya ce wai sun yi zalunci, ya ‘yan uwa musulmi, wannan mutum me yake nufi? Wannan mutum aƙalla yana nufin abubuwa guda biyu. Da farko dai kun ga ya ƙaryata Ƙur'ani. Ya ƙaryata Ƙur'ani ko bai ƙaryata Ƙur'ani ba? Ya ƙaryata Alƙur'ani. To menene matsayin wanda ya ƙaryata Alƙur'ani? Wanda ya ƙaryata Alƙur'ani ya kafirta. Wanda ya ƙaryata aya guda a cikin Alƙur'ani ya kafirta. To ina ga wanda ya ƙaryata ayoyi barkatai waɗanda suke bayani dangane da ingancin imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke bayani dangane da yarda da Allah ya yi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke bayani dangane da alkawari da Allah ya yi na kyakkyawan sakamako ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mummunar manufa ta biyu wacce take ƙarƙashin wannan mugunyar aƙida ita ce yi wa addinin musulunci zagon ƙasa. Domin dukkaninmu mun san cewa wannan addini su wane ne suka karɓo shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Su wane ne suka karɓo shi? Sahabban manzon Allah su ne suka karɓo shi. Sahabban manzon Allah su ne suka yi zamani ɗaya tare da shi, su ne suka ɗau ilimi daga wajensa, su ne manyan almajiran manzan Allah, almajiransa na farko. Saboda haka duk wani wanda ya karɓi musulunci ta hannun sahabbai ne ya karɓi musulunci. Sahabbai su ne wasiɗa, sahabbai su ne tsani tsakanin manzan Allah da al'ummarsa. To idan mutum ya zo ya ce wai waɗannan manyan bayin Allah, waɗannan zaɓaɓɓun bayin Allah wai duka sun kafirta, kaga kenan ya katse wannan tsani, ya katse wannan wasiɗa wacce take tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tsakanin al'ummarsa. Wato kenan wannan mutum yana ce mana kun karɓi ƙur'ani a hannun waɗanda suka yi ridda, kun karɓi sunna a hannun waɗanda suka yi ridda. Kaga kenan yana nuna cewa ƙur'anin ma san bai yadda da shi ba, domin me? Domin ya biyo ta hannun wanda ba musulmi ba, wal iyazu billah. Ballantana kuma sunna. To kun ga nan ta bayyana fili cewa waɗannan mutane suna yin zagon ƙasa ne ga addinin musulunci. Waɗannan mutane suna saran tushe ne na musulunci, suna so su sare musulunci tun daga tushensa, domin idan sun gama da tushen to kuma abin da ya rage duka wato zai zama ba a bakin komai yake ba. Har yau 'yan uwa musulmi, daga cikin miyagun aƙidu na 'yan shi'a waɗanda suke yin illa ga imanin musulmi Akwai aƙidar su dangane da Alƙur'ani mai girma shi da kansa. Alƙur'ani mai girma, littafin Allah wanda ya saukar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mafificin littafi wanda aka saukar ga cikamakin annabawa kuma mafificin manzanni, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. 'Yan Shi'a suna yin mummunan suka ga wannan littafi, suna cewa wai an yi ƙari kuma an yi ragi a cikin wannan littafi, wal iyazu billah. Wannan aƙida ce wacce take duk wani ɗan Shi'a wanda yake tabbas haƙiƙa ɗan Shi'a ne, to ya yadda da wannan aƙida cewa su suna riƙe da wannan ƙur'ani ne namu kawai, amma akwai ayoyi da yawa wanda ba su yadda da su ba. Suna ganin cewa wai sa su aka yi a ciki, ba Allah ne ya saukar da su ba, ba Jibrilu ne ya zo da su zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Idan ka tambaye su suwaye suka ƙara waɗannan ayoyi cikin Alƙur'ani, sai su ce ma ai sahabbai ne waɗanda dama sun yi ridda, sun ci amana Allah, sun ci amana manzon Allah, saboda haka su ne suka yi ƙari a cikin Alƙur'ani, wal iyaz billah. Idan ka ce to me suka ƙara a cikin Alƙur'ani, sai su ce maka duk wata aya da ka ji tana yaban sahabbai, to wannan ayar ba Allah ya saukar da ita ba, sahabbai ne suka ƙago ta, sahabbai ne suka ƙirƙiro ta, suka shigar da ita cikin Alƙur'ani domin su ɓoye kafircinsu da riddarsu. Ina fata kuna fahimta yadda suke shirya abin. Kaga suka ce wai sahabbai sun yi ridda, sahabbai sun kafirta. To mu kuma yanzu in mun buɗe Ƙur'ani sai mu ga Allah ya tabbatar da imanin sahabbai, ko ba haka ba? Allah ya tabbatar da imanin sahabbai, kuma ya tabbatar da cewa dukkan abubuwan da suka yi sun yi ne yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana, sun yi ne da ikhlasi. Duk abin da sahabbai suka yi na jihadi, duk abin da sahabbai suka yi na sadaukar da kai, duk abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi na taimakon addini, Ubangiji ya shaida da cewa sun yi haka yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana, wato sun yi da ikhlasi, ba sun yi ne domin neman duniya ba, ba sun yi ne domin neman suna ko neman burga ba, ba sun yi ne domin wata manufa ta duniya ba, a'a sun yi ne yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana, domin neman falala Allah, domin neman yarda Allah. To sai 'yan Shi'a sai su ce a sha, ai wannan ayar da ko gani a cikin Ƙur'ani ai yar jabu ce, ai ba aya ba ce, ai su suka shigar da ita domin su yi muku rufa ido don ku ci gaba da girmama su, ku ci gaba da ɗauka cewa su musulmi ne na ƙwarai. To 'yan uwa musulmi, a cikin wannan mugunyar aƙida ta 'yan Shi'a dangane da littafin Allah, nan ma za ku ga miyagun abubuwa guda biyu a ciki. Na farko, akwai ƙaryatawa ga Alƙur'ani ɗin shi da kansa, domin a cikin Alƙur'ani Allah mai girma ɗaukaka ya tabbatar mana da cewa wannan littafi Allah ya tsare shi, wannan littafi Allah ya kiyaye shi, wannan littafi babu wanda ya isa ya ƙara ɗigon ba a cikinsa ko kuma ya rage wani ɗigon harafi a cikinsa. Allah Maɗaukaki ya ce, Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahanu, ku duba wannan magana ta Allah Maɗaukaki, sai da ya ƙarfafa magana ya ce lallai tabbas mu ne muka saukar da Alƙur'ani, in ji Ubangiji. Ya ce kuma lallai tabbas mu masu kiyaye shi ne, mu masu kare shi ne. To idan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa ya kare Ƙur'ani, ya kiyaye shi, ya tsare shi, babu wanda ya isa ya ƙara koda ɗigon ba a cikinsa, ba wanda ya isa ya rage koda ɗigon ba a cikinsa. To ina matsayin wanda ya ce wai ayoyi da yawa a cikinsa na jabu ne? Kaga wannan ya ƙaryata da wannan ayar kenan. Ina fata muna fahimta 'yan uwa musulmi.
Har yau Ubangiji mai girma da ɗaukaka yana yin magana akan tsare littafinsa mai tsarki. Ya ce, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Ya ce wannan littafi ƙarya ba ta zuwa masa ta gabansa ko ta bayansa. Kaga wannan aya tana nuna mana cewa Ubangiji ya tsare wannan littafi, ba wai mutane ba, ba aljanu ba, ko shaiɗanu. A cikin shaiɗanun ma ko da kakansu babban shaiɗan Iblisu, wanda ya zamani da kakanmu Adamu, ko shi bai isa ya ƙara komai cikin Alƙur'ani ba, kuma bai isa ya rage komai cikin Alƙur'ani ba. Domin me? Domin alƙawarin Allah ne cewa ya kare Alƙur'ani. Don haka ‘yan uwa musulmi, hatta da kafirai waɗanda ba sa da'awar musulunci sun yadda da cewa wannan littafin haka yake yadda Allah ya saukar da shi tun daga zamanin manzan Allah har ya zuwa yau, babu ƙari babu ragi a cikinsa. Amma 'yan shi'a su suna cewa an yi ƙari cikin Alƙur'ani. Me yasa suke ƙudure wannan aƙida? Saboda su ƙarfafi waccan aƙida tasu mugunya dangane da sahabban manzan Allah. Domin sun san cewa duk wanda ya karanta Alƙur'ani to zai ga abin da Ubangiji yake faɗi dangane da sahabban manzan Allah. Zai ga irin yabo da kirari da shaida mai kyau da ambato mai kyau wanda Ubangiji yake yi dangane da sahabban annabinsa a cikin Alƙur'ani. To don su rusa wancan yabo, su soke waccan shaida, to shine suka ce ai a cikin Ƙur'anin ma akwai wasu ayoyin waɗanda 'yan jabu ne, ba Allah ne ya saukar da su ba, amma waɗansu ne suka shigar da su wai domin su yi wa mutane rufa ido. Wal iyazu billahi, Allah Ubangiji ya raba mu da irin waɗannan miyagun aƙidu. Har yau ‘yan uwa, akwai wata aƙida kuma ita ma mai illa wacce suke amfani da ita domin ƙarfafar waɗancan aƙidu nasu, ita ce aƙidar taƙiyya. Wato aƙidar taƙiyya abin da take nufi, ɗan shi'a ya ɓoye abin da ya yi imani da shi a cikin zuciyarsa, kar ya bayyana wa mutane sai dai 'yan uwansa 'yan shi'a kawai. Wato domin ya yaudari mutane har sai sun riga sun faɗa cikin ɓata, sun yi nisa, sun kai matsayin nan da ake cewa wanda ya nisa baya jin kira, to kuma sai su gane dukkan sauran aƙidu. Saboda haka yanzu ɗan shi'a abin da zai ce maka kawai shi yana ƙaunar iyalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da suke faɗi suna maimaitawa, su suna ƙaunar Ahlul Baiti. Abin da suke faɗi kullum suna maimaitawa, su masu yin biyayya ne ga Ahlul Baiti, su masu ƙaunar Sayyidina Ali ne, Allah ya ƙara masa yarda, su masu ƙaunar Nana Fadima ne, Allah ya ƙara mata yarda, su masu ƙaunar Hassan da Husaini ne, Allah ya ƙara musu yarda. Amma inda za ka tari ɗan shi'a a bakin hanya ka ce masa ai kuna zagin sahabbai, sai ya ce a ina, ai ƙarya ake mana. Inda za ka tari ɗan shi'a ka ce masa ai ba ku yadda da Alƙur'ani ba, sai ya ce a mu sharri aka yi mana, mu ƙarya aka yi mana. Sai ma ya fito ma da ƙur'ani sai ya ce a ba ga ƙur'anin ba, ni ma ina karanta shi. To wannan shi ake cewa taƙiyya. Wato wannan yasa za ka ga cewa abin da suke gaya wa mutane daban idan sun fito waje, abin da kuma suke tattaunawa a junansu daban idan sun shiga irin gidajensu wanda suke yin mitin-mitin na sirri. Kun san cewa a ko'ina 'yan shi'a suke, za ku ga suna shiga cikin gidaje suna rufe ƙofa. Suna shiga cikin gidaje suna rufe ƙofa. Irin wannan gidaje su ne suke cewa markas. A taƙaice ma kun san 'yan shi'a su ba ruwansu da gina masallaci, ko ba haka ba? Kowane ƙungiyar musulmi ana cewa masallacin suwa ne, masallacin suwa ne. Alal misali za ku ji ana cewa wannan masallacin 'yan ɗariƙa ne, ko ba haka ba? Za a ce masallacin juma'a kaza ai na 'yan Tijjaniya ne, Masallacin Juma'a kaza, a ce a wannan masallacin 'yan Ƙadiriya ne. Masallaci kaza, a ce wannan na Ahlus Sunna ne, ko ba haka ba? Amma kun taɓa jin masallacin da aka ce wannan masallaci ne na 'yan Shi'a? Babu ruwansu da masallaci. Amma suna yin gida wanda suke kira markas. To idan sun shiga cikin gidan nan, a junansu irin littattafan da suke karantawa daban, irin nasihar da suke ga junansu daban, irin maganganun da suke furtawa daban. Amma idan suka fito bakin titi suna yin wannan jerin gwano da kuke ganin suna yi, ko suna yin zanga-zanga, ko suna yin kewaye ko zagaye, to a nan za ka ji sai yabon Ahlul Baiti, a nan za ka ji sai yabon ya Husaini, a nan za ka ji sai yabon ya Fadima, amma ba za ka ji sun furta zagin sahabi ba ko guda ɗaya. To wannan shi ake kira taƙiyya. Ta wannan hanyar ne, ya 'yan uwa, Shi'a take yaɗuwa a cikin mutane sannu a hankali. Sai mutum ya yi nisa, to sai a waye gari kuma ya kai matsayin da ba zai iya fitar da kansa daga cikin ɓata ba. Wannan yasa ya zama wajibi, wato 'yan uwa musulmi ya zama suna faɗake dangane da hanyoyin yaudara da hanyoyi na jawo mutane zuwa ga cikin wannan ƙungiya. Wannan ne kuma yasa ya zama wajibi a nemo littattafan malamansu waɗanda suka rubuta, musamman malamansu na manyan ƙasashen da suke bin addinin Shi'a, kamar malamansu wanda suke ƙasashen Iran, da malamansu wanda suke ƙasar Iraki, da malamansu wanda suke Lebanon. To idan mutum ya samu wannan littattafai nasu, idan ya duba a ciki ne zai ga irin miyagun maganganun da suke gaya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ciki ne zai ga irin miyagun maganganu wanda suke gaya wa matan manzan Allah, uwayen muminai, Allah ya ƙara musu yarda. Zai ga ƙazafi da sharri wanda suke yi a haƙƙin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, na ɓatanci da muzanci da keta irli da shiga mutuncin zaɓaɓɓun mata a cikin wannan al'umma, waɗanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kira su ummahatul mu'minina, uwayen muminai. Saboda haka waɗannan aƙidu duka, ya ku ‘yan uwa musulmi, wato suna yin illa, illa kuma wacce take babu wata illa kamar ta. Domin me? Domin suna raba mutum da imaninsa, suna raba mutum da addininsa. Wanda duk ya ƙudure ɗaya daga cikin waɗannan aƙidu, to zai waye gari ya rabu da addini ba tare da ya sani ba. Zai waye gari ya kafirce da Ƙur'ani amma bai sani ba. Za a sa masa gaba da ƙiyayya ga manyan bayin Allah zaɓaɓɓu, waɗanda Allah yake ƙaunarsu suke ƙaunarsa, waɗanda Allah ya yarda da su suka yarda da shi, waɗanda manzan Allah yake ƙaunarsu suke ƙaunarsa, waɗanda manzan Allah ya yarda da su suka yarda da shi. Sai ka ga mutum shi yana ƙinsu a cikin zuciyarsa. Don haka ne za ka ga yanzu hatta sunayen sahabbai ba sa son sunayen sahabbai, ba sa ƙaunar su ji sunan Sayyidina Abubakar, ba sa ƙaunar su ji sunan Sayyidina Umar, ba sa ƙaunar su ji sunan Sayyidina Usmanu. Ina fata muna fahimta wannan. Ba sa ƙaunar su ji sunan Aisha, ba sa ƙaunar su ji sunan Hafsa. To don haka ya zama wajibi ya zama na an kiyaye da waɗannan abubuwa, kuma ya zama na ana yin nasiha ga 'yan uwa, ana wayar da su da kasu yadda da zaƙin bakin 'yan Shi'a, wanda kullum suna maimaita cewa su wai 'yan gwagwarmaya ne, wai su masu jihadi ne, wai su masu ƙwato haƙƙin talakawa ne, wai su masu ɗauki ba daɗi ne, suna yaƙi da azzalumai, suna yaƙi da zalunci, suna yaƙi da gwamnati.
Suna faɗa da 'yan sanda da sauran irin waɗannan maganganu. Duka wannan taƙiya ce, duka wannan yaudara ce, duka wannan ƙoƙarin lulluɓe waɗannan miyagun aƙidu nasu ne domin kada a gane su, har sai mutum ya riga ya shiga hanyar su ta ɓata, ya yi nisa, ko da yake waiwayowa zai ga cewa ya rabu da addinin Musulunci. Allah ya kiyaye mu. To wannan ya ku ‘yan uwa, uwayen muminai, dangane da illolin aƙidojin Shi'a kenan ga imanin musulmi da aƙidan musulmi da shi kansa musuluncin musulmi. To muna fata Allah Ubangiji ya amfane mu, muna fata Allah ya tabbatar mana da tsarkin matanmu, ya tabbatar mana da tarbiyya al'ummanmu. Wayannan mutane kuma waɗanda suke yaƙa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suke yaɗa waɗannan miyagun aƙidu, muna fata idan su masu shirya ne, to Allah Ubangiji ya shiryar da su, domin da yawa daga cikinsu har yanzu su ma suna cikin yaudara ɗin ne, ana yaudarar su ne. Da yawa za ka ga ɗan Shi'a bai san wasu daga cikin aƙidun Shi'a ba. Da yawa za ka ga mace 'yar Shi'a bata san da wasu aƙidun da suke cikin Shi'a ba. Da yawa za ka ga mace 'yar Shi'a bata taɓa yin auren mutu'a ba, amma suna jira ne sai ta yi nisa sa'an nan su kawo mata wannan, dan sun san in suka kawo mata wannan yanzu za su kore ta. To saboda haka sai a yi musu addu'a irin waɗannan, mu ce Allah Ubangiji ya shirye su, Allah ya shirye su, mu ma Allah ya shirye mu, Allah ya ƙara mana shirya. Amma waɗanda suka yi nisa suka mai da yaɗa wannan ɓata a matsayin hanyar tara abun duniya, to wannan sai mu roƙi Allah ya mana maganinsu. Allah Ubangiji ya mai musu da sharrin su kansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.